Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya dakatar da ministan jin ƙai Betta Edu nan take. Kakakin shugaban Najeriya Ajuri Ngelale ne ya sanar da matakin dakatar da ministan a cikin wata sanarwa da aka fitar a yau. Shugaba Tinubu ya ɗauki matakin ne domin ba da dama ga hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta gudanar da bincike a kanta. Tun da farko dai al'ummar Najeriya sun yi ta matsin lamba inda suke kiraye-kirayen gwamnatin da dakatar da muƙaminta domin a gudanar da cikakken bincike a kanta akan zarge-zargen da ake mata. Ƙungiyar Kiristocin Najeriya CAN ta jagoranci wata zanga-zanga a yau Litinin domin nuna rashin ƙin amincewa da kashe-kashen da aka yi a jihar Filato da wasu sassan ƙasar nan. Tattakin, wanda aka yi wa laƙabi da zaman lafiya a Filato, ta samu jagorancin manyan shugabanni da suka hada da shugaban ƙungiyar CAN ɗin na jihar, Reverend Polycarp Lubo, da kuma shugaban ECWA, Reverend Stephen Baba Penya. Masu zanga-zangar sanye da baƙaƙen kaya sun fara tattakin ne daga titin PRTVC da ke Jos, inda suka nufi gidan gwamnati da ke Redfield. Zanga-zangar na da nufin nuna rashin gamsuwa da ci gaba da kai hare-hare da kuma kashe-kashe a jihar. Hukumar Sadarwa ta Najeriya ta bayyana wata sanarwa da ta fitar a yau Litinin mai ɗauke da sa hannun daraktan hulɗa da jama'a Robin Mauka cewa masu amfani da Globacom ba za su iya yin waya da layukan MTN ba saboda rashin biyan kuɗaɗen sadarwa a tsakanin layukan. Sanarwar ta bayyana katse kamfanin Globacom daga kamfanin sadarwa na MTN tare da sanar da Globacom ɗin tare da ba su damar amsa buƙatun MTN. Isra'ila ta kai wa kwamandan Hezbollah hari a kudancin Lebanon, lamarin da ke ƙara nuna fargaban ɓarkewar rikici a Gaza. A wani hari da Isra'ila ta kai a kudancin Lebanon, an bayar da rahoton cewa an kashe wani babban kwamandan ƙungiyar Hezbollah mai samun goyon bayan Iran mai suna Wissam Hassan Tawil. Ƙungiyar Hezbollah ta tabbatar da mutuwarsa, tana mai cewa Tawil shi ne ke kan gaba wajen gudanar da ayyuka a kudancin ƙasar, lamarin da ya ƙara dagula fargaban ɓarkewar rikici a cikin rikicin Gaza baki ɗaya. Super Eagles sun sha kashi a hannun Guinea da ci 2-0 a wasan sada zumunta kafin fara gasar AFCON, abin da ya jawo damuwa game da shirye-shiryen gasar. Duk da cewa Najeriya ta buga da kaftin ɗin ƙungiyar William Troost-Ekong, inda ta fuskanci koma baya, inda ɗan wasan Guinea ɗin Aguibou Camara ya zira ƙwallo da minti 14 da fara wasar. Super Eagles dai ta samu damar rama ƙwallo, sai dai kuma mai tsaron ragar ƙasar Guinea ɗin ya samu bugu daga kai sai mai tsaron gida da Simon Moses.